Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. NNPC ta tabbatar ba za a ƙara kuɗin man fetur ba a Najeriya. Wasu manyan jigajigai da shugabanni aƙalla tara sun fice daga jam'iyyar PDP suka sauya sheƙa zuwa APC mai mulki. Daga ƙetare, hukumomi na neman ɗan bindigar da ya harbe limami a Amurka. Daga fagen wasanni, za a yi hutu a Premier League domin ci gaba da FA Cup a ƙarshen mako. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a 23 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Janairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya, IPMAN, ta ce babu ƙanshin gaskiya dangane da rahotannin da ke yawo cewa za a ƙara kuɗin man fetur. Shugaban ƙungiyar na Arewacin Najeriya, Alhaji Bashir Dan Malam, a wata hira da BBC ya ce sun samu tabbaci daga kamfanin mai na ƙasar mai zaman kansa, wato NNPC. Dama dai kamfanin NNPC ya musanta rahotannin cewa ana shirin ƙara farashin litan man fetur a ƙasar. A cewar NNPC, mutane su kwantar da hankalinsu, Najeriya ba za ta ƙara kuɗin mai ba a wannan lokaci. Tuni dai aka fara ganin dogayen layin ababen hawa a gidajen mai, musamman a biranen Abuja da Lagos da ƙarin wasu a sassan Najeriya. Ana sayar da litar mai a Najeriya tsakanin Naira 650 zuwa 660. Sai dai a watan Disambar 2023 ne Bankin Duniya ya shawarci Najeriya da ta ƙara kuɗin man zuwa Naira 750 idan dai har ƙasar na son daina biyan tallafin man kacokan. Wasu manyan jagororin jam'iyyar PDP na jihar Benue guda biyu sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar All Progressives Congress (APC) mai mulki. Sakataren watsa labaran jam'iyyar PDP na jihar, Bemgba Iortyom, ya tabbatar da ficewar jigajigan biyu zuwa APC a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce sauya sheƙar jigajigan biyu, Vincent Yandev Amabai, tsohon shugaba a matakin ƙasa, da Mbakulumun James Chia, mataimakin shugaban PDP na shiyyar B, zai haifar da babban gibi. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, ana ci gaba da neman wani ɗan bindiga wanda ba a san ko wane ne ba da ya harbe limamin wani masallaci a garin Newark da ke cikin New Jersey a Amurka. Hukumomi sun faɗa a wani taron manema labarai cewa sun yi imanin kisan Imam Hassan Sharif ba shi da alaƙa da ta'addancin cikin gida ko kuma nuna bambanci. An samu Hassan Sharif kwance da raunukan harbi a wajen masallacinsa mai suna Masjid Muhammad Newark kafin ketowar alfijir. Daga bisani kuma rai ya yi halinsa a asibiti sanadin raunukan da ya ji. Shaidar da aka tattara zuwa yanzu ba ta nuna cewa wannan abu na da alaƙa da ƙiyayya ko kuma wani ta'addanci na cikin gida. Attorney General na New Jersey Matthew Platkin ya faɗa wa manema labarai, ya ƙara da cewa akasari masu bincike ba za su fito bainar jama'a da irin wannan bayani da wuri akan aikinsu ba. Sai dai ƙaruwar nuna ƙyamar da ake yi wa Musulmai ce ta tursasa musu bayyana sakamakon farko-farko na bincikensu. Gwamnan jihar Phil Murphy ya fitar da wata sanarwar da ke nuna duk wanda ke da wani bayani ya fito. Maƙwabta sun faɗa wa tashar talabijin ta WABC TV cewa suna zargin harin na da alaƙa da ayyukan masu laifi a birnin na New Jersey mafi girma. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Za a yi hutu a Premier League domin ci gaba da gasar FA Cup a ƙarshen mako. Za a ci gaba da wasannin zagaye na uku a FA Cup, inda za a buga karawa da yawa. Hakan na nufin cewa za a tafi hutu a gasar Premier League a ƙarshen makon nan. Kawo yanzu an buga wasannin mako na 20 a babbar gasar ta maula ta Ingila, inda Liverpool ke jan ragama da maki 45, sai Aston Villa mai maki 42, yayin da Manchester City ke ta uku da maki 40. Mataki ɗaya da Arsenal wacce ta zama ta huɗu a gasar. Cikin wasannin FA Cup da za a ci gaba da karawa har da fafatawar hamayya tsakanin Sunderland da Newcastle a Stadium of Light a ranar Asabar. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida ɗan mutan Gyaɗi-Gyaɗi da ƙoƙari. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa NNPC ta tabbatar ba za a ƙara kuɗin man fetur ba a Najeriya. Wasu manyan jigajigai da shugabanni aƙalla tara sun fice da jam'iyyar PDP suka sauya sheƙa zuwa APC mai mulki. Daga ƙetare kun ji cewa hukumomi na neman ɗan bindigar da ya harbe limami a Amurka. Karin maganar mu a yau cewa yake makaho baya shakkar ɓatan madubi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Isa Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.